Bismillahir Rahmanir Rahim. Da so kama ne. Babi na shida. Harshen shi ya sauke kan dukiyar fulaninta yana lasawa. Birkicewa ta tana jin wani irin abu yana bin ƙafarta. Bankaɗo ƙofar da aka yi ne ya sa shi ƙanƙame ta a jikin shi. Ita ko ta bi shi ta yi lub abinta. Jiyawa ya ga Amira tsaye tana mazurai. Kallon ta ya ce, "Me kike nema kin shigo ko sallama babu?" Tsaki ta ja ta juya. Bam ta rufe ƙofar tana cika tana batsewa. Ta shiga ɗakin ta. Mai da hankalin shi ya kanta ya fesa mata numfashi cikin kunne. Yana ƙara riƙe ta. Zillewa take ta samu ta ƙwace, ai a guje ta yi kicin da sauri ta turo ƙofar ta saki. Babba ƙofar yake yi ta yi banza da shi. Dabara ce ta faɗo mai, ya kalli jikin ƙofar falon. Aiko ya hango makullin ƙofar kicin ta baya. Da sauri ya kai hannu ya cire ya nufi baya. Tana jin fitar shi ta suri biredi da kayan ci ta fita ta shige ɗaki ta danna sakata. Shi ma kamar yana buɗewa ya ga wayan. Tsaki ya ja yana faɗin, "Za ki shiga hannu ne yarinya, sai kin gane Allah ɗaya ne." Kan gado ta faɗa tana jin daɗin yadda Allah ya fara jiyo mata da hankalin abin santa. Zuciyarta ta fara koya mata hanyoyin da za ta dinga bi tana shawo kan shi. Daɗi ta dinga ji, shi kuma ya nufi sashin Amira. Tana zaune ya shiga da sallama, ta yi banza da shi. Shi ma ɗakin shi ya wuce yana jin matsananciyar buƙatuwa da ya rintsa ido sai ya hango surar Asiya. Tambayar kan shi yake, shin wai ko dai ya fara son yarinyar ne? Kai, ban fara son ta ba, bayan ga masoyiya a bar sona, mai zan yi da Asiya? Tsaki ya ja ya rungumi filo. Hotunan Asiya na ta mai gizo cikin idanuwan shi. Wani irin yanayi yake jin zuciyar shi, burin shi ya ganta, zuciyar shi na ta azalzalar shi a kanta. Ji yake wani irin shauƙi na kama shi, zuciyar shi kamar ta fito waje. Jin mutum akan shi yasa ya buɗe ido yana kallon ta. Magana take tana girgiza jiki. "Ni wallahi yunwa nake ji, ka tashi ka amso min abinci gurin waccan yarinyar." Kallon ta yayi yana faɗin, "Ki dafa indomi kafin ta gama girki." Tsaki ta ja ta juya fu. Ta kan gado tana matsar ƙwalla. Kamo ta yi ta faɗo jikin shi ya rungume ta yana lallashin ta. Ƙarfe 7 Asiya ta kammala shinkafa da miya da salat. Bayi ta shiga ta yi wanka ta ɗauro alwala. Ta gabatar da sallar magariba. Tana idarwa ta nufi durowa. Maganin da Ummi ta bata ta ɗauko tare da riga iya gwiwa ta zura abinta. Sai simple makeup, bakin gado ta koma ta fito da magungunan. Kowanne ta karanta. Hannu ta ɗaga sama tana roƙon Ubangiji ya juyo da hankalin Kamal gare ta, Allah kuma ya shirya mata shi ya sa ya gyara halayyarsa. Magungunan ta sha ta miƙe ta nufi falo. Zaune ta iske shi yana daddanna waya. Wuce shi ta nufi kicin. Kamar daga sama ta ji ya kira sunanta. Jiyowa ta ba tare da ta amsa ba ta nemi wuri ta zauna. "Wani ɗan iska ne ya sauke ki ɗazun saboda baki da hankali maza kika fara bi ko?" Ƙofar ɗakin ta ta kalla ta ga a buɗe take. Dariya ta ta ce, "Wallahi yaya shi ba ɗan iska bane, kuma ɗan nawa maza ai ba laifi bane. Ka gane, ba wai ina neman haƙƙina bane, no, amma ni ma ba ni da hanyar da zan samu sauƙi. Shi ɗin ex ɗina ne." Ai a zabure miƙe nufo ta, ita ma miƙewa ta ta ce, "Wallahi kana taɓa ni sai na gaya wa Abba. Gara ya raba auren ko ni ma na sake na bi maza yadda raina ke so. Kuma wallahi ka jawo waccan matar taka kunne. Kada ta ƙara shigo min ɗaki, idan ba haka ba kai ma ka san kwanan zancen." Tsaye yake zuciya a sama yana mamakin tsaurin idonta. Lalle yarinyar ta gano lagon shi da take mai haka, amma zai ɗau mataki. Gaban TV ta nufa ta ɗauko jakarta ta ciro makullin mota. Ta wurga mai gaban shi tana faɗin, "Gashi nan mota ta na filin fakin na makarantar mu. Gobe a gyara ta, idan ba haka ba yanzu na sa ƙafar hawa motar samari. Kuma wallahi tunda ba jaka aka ajiye maka ba kada ka sake duka na. Idan ka ji ƙofa buɗe take, tunda yanzu ka samu matar so sai ka yada ƙwallon mangwaro ka huta da ƙuda." Tsit yayi ya kasa cewa komai. Jiyawa ta yi ta ji ana murɗe ƙofa. Tsayawa ta yi ta ga waye. Aiko sai ga Amira. Kallon sama da ƙasa ta yi mata a fusace take faɗin, "Ke wai mayyar ina ce don Allah? Idan iskancin kike so ki jira shi waje. Yanzu ya fito ya ɗaura daga inda ya tsaya. Kuma wannan ya zama na karo na ƙarshe da zan sake ganin ƙafarki cikin falo na. Idan abinci ne ki jira ya dinga kawo miki. Idan kuma kin ƙi zan ɗauki mataki da kaina. Wai na gama an ijiye miki kayan abincin nan ko? To ki girka da kanki. Ai bazawara kwana 3 ne, to yau kwana 3, don haka daga yau na bar girki. Abu wani sarkin." A fusace Amira take faɗin, "Ni kike gaya wa maganganu? Ta kan na shigo wannan banzan ɗakin naki, to wallahi baki isa ba, kuma kada na ƙara ji kin ce min bazawara tunda ba ke kika buɗe ni ba. Ai yiriri in ji ni Asiya.
Wallahi Allah tsari gatari da saran bota. Na buɗe ki akan me? Ni bana ƙazamar rayuwa, ki sani babu daren da jemage bai gani ba. Na ce miki bazawara, me ban sani ba? Ina can gidan nawa kuka gama lalacewar ku, banda wanda kuke yi a cikin gidan nan. Wallahi ba zan taɓa bari wasu ƙattun banza da na wofi ba su dinga kwasar gara a kaina ba. Allah ya kiyashe ni. Shi ma da ya ga zai kwasar ma kansa bismillah. Tsawa Kamal ya daka mata yana faɗin, uban me kika sha kin zo kina gaya wa mutane maganar banza? Giya na sha, ka san duk cikin kayan shaye-shayen ku babu ita ko? To ita na sha. Juyawa ta ta shige kicin ta bar su tsaye shi da ruhil ainin shi. Duk abin da ta bai ƙona mai rai ba, kamar ƙin gaya ma waye ya ɗauko ta. Ganin babu matakin da ya ɗauka ya sa Amira juyawa a fusace. Wato dama haka Asiyar nan take ko? Gashi a gaban shi an wulaƙanta ta, amma ya kasa magana. Dama ƙarya yake yi yana son matar shi, gulma ce irin ta ɗa namiji. Bin bayan Amira yayi, tana ɗaki zaune sai matsar ƙwalla take yi. Shiga ciki ya jawo ta jikin shi. Fisgewa ta ta ja tsaki ta shige bedroom ɗinsu. Biyo ta yayi ya sake rungume ta yana faɗin, "I'm sorry baby na." Haka ya dinga lallashin ta har ta haƙura. Ɓangaren Asiya ko bata ƙara bi ta kansa ba. Abincinta ta ɗauka ta nufi ɗaki. Ta fita har karsu ta ci gaba da al'amuran gabanta. Washe gari ƙarfe 9 ta kammala shiri cikin riga da zani na atamfa. Hijabi ta sanya wanda ya kera gwiwar ta kaɗan. Ta rataye jakar ta, fitowa ta yi harabar gidan ta ga babu motar ta. Tsaki ta ta nufi wurin gate, zuciyarta na gargaɗar ta akan kada ta fita gara ta neme shi. Ɗakin Amira ta nufa. Ƙwanƙwasawa ta hau yi, yana zaune suna karin kumallo. Ya miƙe ya buɗe ƙofar. Matsa mata ya akan ta shigo, ta ja ta dogare a wurin. Ganin ba ta da niyyar shigowa ya sa ya juya zai koma. Maganar ta ce ya sa ya tsaya cak. Faɗi take, an gyara motata ko kai ne zaka kai ni, ko na je na tara a daidaita ko kuma ha. A fusace ya ce, za ki min shiru ko sai na ɗauke ki da mari? Turo baki ta ta juya tana faɗin, kana duka na ba zan sake kwana a gidan nan ba tunda ba jaka ba ce ni. Zuba mata ido yayin har ta ɓace daga ganin shi. Wayarta ta zaro cikin jaka ta kira layin ƙawarta Haulat wacce ta sauke ta jiya. Tana kira ringing biyu ta ɗauka, gaisa suka yi, ta ce, kina ina ne ko kin wuce? Haulat ce take faɗin, ga nan zan ɗauke ki, na san ba a gama gyara taki motar ba. Yau wata faɗi ta tsaya. Haulat ta faka motar ta shiga suka wuce. Ƙoƙarin fito da motar shi yake ya ga tashin motar su. A guje ya bi bayan su. Suna shiga cikin makarantar ya shiga shi ma. Ganin sun fito su biyu ya sauke nauyar ajiyar zuciya. Ya ribas ya koma gida. Ƙarfe 4 na 'yan mintuna ya faka tashi motar a bakin gate ɗin makarantar, jerowa suka yi da Haulat suka tunkari motar ta. Sauka yi daga tashi motar ya nufi inda suke. Ganin mutum a gabanta ya sa ta shamur ta ɗauke kanta. Sallama ya masa, Haulat ta amsa tana faɗin, sorry malam, mu matan aure ne. Murmushi ya saki ya ce, ai wacce kike tare da ita matata ce ko? Da sauri ta yago tana kare mai kallo. Tabbas ko ba mijin Asiya ba ne kai to yayanta ne kai. Balle ma mijin nata ne. Sorry yallaɓai, tuba muke ranka shi daɗe. Dariya ya ce, no, na gode da ɗawainiya, Ubangiji ya yi albarka. Hannu ya kai riƙo hannun Asiya yana sakin mata murmushi yana faɗin, haba baby na, ki yi haƙuri, in dai mota ce an gyara mu je na ɗauke ki. Turo baki ta gaba ta juya tana wa Haulat sai an jima ta nufi motar shi. Suna shiga ya sa motar wuta, ba su zame ko ina ba sai gidansu. Tunda suka shiga cikin motar ta juya mai baya ta ƙi magana. Har suka shiga cikin gida babu wanda ya ce da wani ƙala. Yana kashe motar ta buɗe niyyar fita ta ji motar a rufe. Jiyowa ta yi da niyyar yin magana ya haɗa bakin su wuri ɗaya. Mutsu-mutsu ta fara tana ƙoƙarin ƙwace bakinta, shi kuma ya sake tattaro ta jikin shi ya rungume ta yana ruɗa mata jiki da wasanni kala-kala. Laƙwam ta a jikin shi ta kasa motsawa, sai da ya gaji dan kanshi ya ƙyale ta, ya sake ta yana mai da numfashi, ya buɗe mata ƙofar ta fita. Tun da ya faka motar Amira na tsaye bakin windo tana kallon su. Takaici ne ya tokare ta ganin sun kwashe wurin minti 10 ba su fito ba. Tsaki ta ja ta saki labulen ganin fitowar Asiya ta nufi sashin ta. Kifa kan shi jikin sitiyarin motar yana mai da numfashi. Kaɗan kaɗan wani yanayi mai wuyar fassarawa yake ji, gaba ɗaya ya kasa gane kanshi. ‘Yan kwanakin nan burin shi ya gan shi wurin Asiya, burin shi ya ji ya haɗu da ita, zuciyar tunaninta ko da yaushe. Da ya ji muryar ta yake jin natsuwa ta saukar mai, da yana ganin idan ya auri Amiru sauƙi ya zo mai, ya samu abin da yake so, yanzu kuma komai ya dagule mai. Allah ka taimake ni. Jiki babu ƙwari ya buɗe motar ya fita. Sashin Asiya ya nufa, ya iske falon babu kowa, ya nufi ɗakin shi. Kwanciya yana jin nishaɗi ta ko'ina yana ratsa shi. Ita kanta Asiya wani feeling ke taso mata. Tsantsar soyayyarsa ce ke sake zagaye mata zuciya. Ji take kamar ta sake zuwa gare shi, amma zuciyarta na gargaɗar ta akan kul ɗinta.
Tunda hankalin shi ya kanta, gara ta ƙyale shi har lokacin da Allah zai sa ya dawo gare ta baki ɗaya. Ya furta kalamai masu tsuma zuciya. Rungumo filo tai tana jin gargaɗin bakin shi cikin nata, yadda yake sarrafa harshen shi cikin bakinta. Ɓangaren Kamal ma haka ya dinga juyi yana jin tsantsar soyayyar matar shi na kewaye jikin shi ta ko'ina. Jin ta yake ta daban a cikin ran shi. Ƙarar wayar shi ya dawo da shi cikin hayyacin shi. Sunan Hafiz ya gani. Hannu ya kai ya ɗauka ya kara wayar a kunne yana faɗin, "Abokina, kana ina ne?" Cikin gida, ya bashi amsa. "To ga ni waje," Hafiz ya sake sanar mai. "Ka shigo, ina sashin Asiya, bari na zo na buɗe maka ƙofa." Miƙewa ya da ƙyar ya ƙarasa bakin ƙofa yana buɗe ƙofa ya ci karo da Hafiz tsaye. Shigo falon suka yi suka nemi wurin zama ya zauna. Hafiz ya juya ya ga bai ga Asiya ba. "Kai, ina uwar gida?" ya wurga mai tambaya. Dariya ya ce, "Ina ruwanka da matata?" Ƙyalƙyalewa Hafiz ya da dariya ya ce, "Wayyo, kowa ya tuba don wuya ba lada. Ya maganar tafiyar mu ne? Don gaskiya ba na son gobe na biyu a ce baka shirya ba. Tunda 2 weeks za mu yi, gara ka shirya da wuri." "To tunda ka zo mu je kawai na yi wa su Hajiya da Ummi sallama." Miƙewa Hafiz sai ya ce, "To mu je." Duk abin da suke a kunnen Asiya suke yi suka fita. Ta miƙe ta nufi kicin. Taliya ta ɗaura, cikin mintuna ƙalilan ta kammala. Wanka ta shiga tare da ɗauro alwalar magariba. Doguwar riga ta sa ta fito tsakar gida don ganin ko ya dawo mata da motar ta. Tana fitowa ta hango Amira rungume jikin wani ƙato yana shashafa ta. Mutsuke ido take tana ƙara kallon su. Ganin Amira ta jiyo ne yasa ta ƙara kafe ta da idanu dan dai ta san ta ganta ɗin. Jiyowa Amira ta yi ta dinga juyi tana ma Asiya gwalo. "Allah ya shirya," ta faɗi ta juya ɗaki cike da al'ajabin Amira. Wato iskancin nata bai tsaya iya waje ba, har cikin gida take shigowa da ƙattun maza. Jin kiran sallah ya sa ta miƙe ta nufi ɗakin ta, ta kai ta sallar wurin Ubangijinta. Magariba da isha'i ta miƙe, yunwa na ɗibar ta. Ta miƙe ta nufi kicin ta zubo taliya. Zama ta tsakiyar falo ta soma cin abinci. Bakin shi ɗauke da sallama ya murɗe ƙofa ya shigo. Amsa mai sallamar ta ta gyara zama ta ci gaba da cin abinci. Wurin zama yi wa kansa akan kujera, zuba mata ido yana tuno lokacin da take zuwa tana roƙar shi akan ya so ta. "Asiya," ya kira sunanta. Bata kalli inda yake ba ta amsa masa da "Na'am yaya." "Dan Allah taliyar zaki zuba min, sannan ina so mu yi magana da ke." "To," ta ce ta miƙe ta nufi madafa ta shiryo mai abinci cikin tire. Har cikin ran shi ya ji daɗin yadda ta mai. Kusa da ƙafar shi ta zauna ta ce, "Ina jin ka yaya. Ko na bari ka kammala cin abinci sai mu tattauna?" "To baby, bari na kammala sai mu yi maganar." Jin kalmar baby take har cikin ƙoƙon zuciyarta. Hamdala ta yi Ubangiji ta zauna ta ci gaba da latsa wayar hannunta. Tana yi tana kallon shi. Yana tana chat ɗinta. Shi kuma ya mai da hankali kan abinci. Yana kammalawa ya miƙo mata kwanon abincin. Ta miƙe ta kai kayan kicin. Inda yake ta sake zama ya fuskanto ta yana faɗin, "Gobe insha Allah zan yi tafiya zuwa Kano. Sati 2 za mu yi ni da Hafiz. Asiya, ke ce babba a gidan nan, ki yi haƙuri. Domin Allah ki kau da kanki akan Amira, ban son tashin hankali. Ba na son hayaniya, na san ke ba fitinanniya ba ce. Zan bar miki ATM, duk abin da kike buƙata ki cire. Ita ma inda buƙatuwarta za ta zo ta karɓa. Yanzu zan haɗa kayana, da asuba zan ɗau hanya." "To yaya, Ubangiji Allah ya tsare hanya, Allah ya dawo da ku lafiya." Miƙewa ya nufi ɗakin shi, ita ma ta nufi kicin. Kek ta kwaɓa da mixer. Ta ɗauko kaza ta haɗa dambun nama, tana gamawa ta kwaɓa cincin. Yana daga ɗaki ya ji ƙamshi ya karaɗe gidan. Fitowa ya nufi kicin. Daga shi sai gajeren wando. Shiga ciki ya ga ta haɗa uban gumi, tausayi ta bashi.
Ya soma girgiza kai. Asiya ya kira sunanta. Jiyowa ta ta zuba mai ido tana sauraron shi. "Me kike yi yanzu kusan ƙarfe 11? Ji ne ka ce gobe za ka yi tafiya, shine nake maka kek da dambun nama da cincin, ko tea ka dinga sha akan ka dinga neman abinci." Wani irin yanayi ne ke saukar mai. Tausayinta ya lulluɓe shi duk yadda yake ƙuntata mata, amma ita burin ta faranta mai. Allah sarki rayuwa. Yau ga shi wacce ya fifita sama da ita ɗin ma da ta ji zai yi tafiya murna ta dinga yi. Ajiye zancen zuciya ya ce, "Me yasa zaki ba kanki aiki? Haba, ai da kin huta. Yanzu to kawo na taya ki aikin, kin ga dare yayi, mu gama da wuri ki samu ki kwanta." Daɗi ne ya kama ta tace, "Haba yaya, ka bari saura kaɗan in ƙarasa fa." "No, ki kawo na ce miki, ban son musu kin sani." "To ga kek nan, bari na nuna maka yadda nake sawa sai ka ƙarasa sawa." Karɓa yana zubawa yana gasa, ita kuma ta ci gaba da soya cincin. Haka suka gama aikin, ya dinga janta da hirar makarantarsu tana bashi amsa. Yana jin daɗin yadda ta biye mashi. Sallama ta mai ta nufi ɗakin ta, zuciyar ta falfarin ciki. Wanka ta sullo ta nufi sallaya ta miƙa godiyarta ga Ubangijin talikai wanda ya shirya mata mijinta ya sa ya fara santa. Zuciyarta cike da farin ciki ta kwanta. Shi ma Kamal cike da farin ciki ya kwanta yana jin soyayyar Asiya na sake Mamaye shi. Ɓangaren Amira, tunda Kamal ya shaida mata batun tafiyar shi take murna. Wayar Gaye ta kira tana shaida mai cewar Kamal zai yi tafiya yayi sati 2. Daɗi ne ya kama Gaye ya ce, "Baby, mu ci karenmu babu babbaka, harka sabuwa, amma dai hotel za mu dinga haɗuwa." Dariya ta ce, "Wani hotel bayan wancan kullum tana hanyar makaranta? Nan gidan za ka dinga zuwa mu dinga kwasar garar mu." Kusan kwana suka yi ita da Gaye suna video call. Ƙarfe 6 Hafiz ya sallama ƙofar falon Asiya. Knocking ya Kamal ya fito ya mai iso zuwa cikin falon. Kayan shi ya fito da su, ya fito da su, ya nufi ɗakin Asiya. Tana tsaye jikin madubi ɗaure da tawul tana goge gashin kanta. Limshe ido ya wani iri yake ji yana saukar mai, kasa haƙuri ya ƙarasa ya rungume ta a jikin shi. Lalubar ta ya fara yi ta ko'ina. Ƙoƙarin zamewa ta yi amma ta kasa saboda saƙon shi na isa yadda ya dace. Ganin lokaci zai ƙure mai yasa ya ƙyale ta idon shi jajir. ATM ya ciro ya miƙa mata, kanta a ƙasa ta sa hannu ta karɓa. Hannun shi yasa ya ɗago idon ta ce, "Ki yi haƙuri da halina ƙanwata, insha Allah zan koma miki yadda kike so. Tabbas kowane bawa da ƙaddararsa a rayuwa, idan layin ƙaddara ya shata babu mahaluƙin da ya isa ya tsallake ta. Ki yafe ni zan tafi, kin min fatan dawowa cikin ni'imar Ubangiji, idan kuma na fita ki yafe." Ƙanƙame shi tai tana kuka mai tsuma zuciya, shi ma rungume ta yi ya dinga lallashinta. "Ya please, ko mai za ka yi domin Allah kada ka ci gaba da neman mata, kada ka dinga shaye-shaye please, ka sani azabar Allah na yawo kamar yadda kururuwar shaiɗan ke yawo. Wallahi ba na fata a ce wani abu ya kasance yana samun zuri'arka." Rungume ta yi yana girgiza kai, zuciyar shi na ƙuna. Karo na farko kenan da ya soma jin tsanar halayyarsa akan abin da yake yi. Ya so Amira, ya ƙyamaci Asiya, wacce take jinin shi take ƙaunarsa. Ƙara rungume ta yi yana jin kamar ya tafi da ita. Sake ta yi ya ce, "Ɗauko hijabin ki mu je ki yi mana rakiya, bari na yi wa Amira sallama." Juyawa ya fito falo wayan babu Hafiz. Dariya ya nufi ɗakin Amira. Tana kwance da alama ko sallar asuba bata yi ba. Tashin ta yi ta miƙe tana mutsike ido. Ganin shi zaune ya ƙona mata rai. Kallon shi ta yi ta ja tsaki tana faɗin, "Wai baka wuce ba ne?" Kau da kai ya gefe cike da jin haushin tsakinta. "Ban wuce ba, kin yi sallar asuba kuwa?" Tsakin ta sake ja jiyo yana duban ta. Amira ya kira sunanta, zuciyar shi a sama ya ɗaura da faɗin, "Na shigo kin yi tsaki, na sake magana kin sake tsaki, kin gaji da ni ne? Amira, na ɗauka idan mun yi aure komai zai daidaita, amma sai na ga saɓanin haka. Wallahi kin canza gaba ɗaya, ko zama da ni ne baki so." Turo baki ta bata ce uffan ba, ta miƙe ta shige toilet. Miƙewa ya bar ɗakin. Tsaye ya iske Asiya jikin mota tana kallon Hafiz na jera musu kaya. Kallon shi ta yi ta ga duk ya canza, fuskar shi babu annuri. "Yaya," ta kira sunansa ta langaba kai tana kallon shi. Shi ma zuba mata ido yayi yana dubanta. Ganin bai da niyyar magana ya sa ta buɗe baki ta ce, "Dama idan na taso a school zan ɗan dinga biyawa gidan su Ummi kafin na dawo gida ne, please." Ƙyalƙyalewa ya da dariya ya shige mota, turo baki ta gaba tana ƙunƙune. "Lalan zagi na kike yi ne? To kin ja ma kanki yarinya, babu ke babu sake zuwa ganin gida." "I'm sorry please, wallahi ban ce komai ba yayana." Dariya ya ce, "Okay to ki je, but ba kullum ba ma. Maza koma ciki kin ji." Rugawa ta da gudu Hafiz ya ja mota yana faɗin, "Abokina, Allah ya baka mace wacce samun irinsu a wannan zamanin sai an tona. Inda Halima zan ce babu. Kamal, Asiya na matuƙar son ka. Sanda kana gani ka san kai ne a zuciyarta." Numfasawa Kamal ya ce, "Hafiz, na yi wauta, wautar da ban san ranar gyarawa ba. A baya zuciyata ta ruɗe ni na wulaƙanta Asiya akan Amira. Maganar gaskiya na so Amira tsakani da Allah Hafiz, ba ni ne namijin da ya fara sanin Amira matsayin mace ba. Sai dai na kasance da ita tsawon shekaru, na ƙwallafa wa raina aurenta saboda na samu natsuwa akan aikata saɓon Allah. Wallahi na yi nadama sosai tunda na aure ta, na ji sam soyayyarta ta fita raina. Ina zaune da ita ne bisa haƙuri. Babu abin da ke ɗawainiya da ni sai tsantsar soyayyar Asiya. A yanzu takan kashe dare tana min addu'a samun shiriya. Takan kau da farin cikinta akan ta bani farin ciki. Ban san iyakar magiyar da na ji Asiya take Ubangiji ba akan Allah sa na daina ƙazamar harka na dawo kan hanya madaidaiciya. Na je na samu kaka akan aure na, ta ce min Asiya ce ta nusashe da iyayena akan lalle su bar ni na auri Amira. Shin yanzu idan ban shiryu na ba wa marainiyar Allah haƙƙinta ba, mai zan mata wanda ya wuce wannan? Ina kallon kaina matsayin batul macuci mayaudari, wanda ya ɗauki hannu ya daɓa wa kansa. Hafiz, me zan wa ɗiyar mutane na wanke kaina?" Hamdala Hafiz ya yi wa Ubangiji ya ce, "Tabbas abokina, na yi murna da jin haka daga gare ka, kuma alhamdulillah. Zan baka shawara, idan ka ɗauke ta tabbas za ka samu matsaya. Na sani raba ka da kayan.
Mayen nan sai a hankali, duk da na ga ka rage sosai. Ka ɗaukar wa kanka ka daina shaye-shaye a gabanta. Sannan a duk sanda kuke tare ka nuna mata yadda kake jin ta a ranka. Kai ta haba-haba da ita a koyaushe, ka nuna mata yadda kake jin ta a cikin ranka. Haka Hafiz ya dinga ɗaura Kamal kan hanya yana tsuma shi. Wani irin daɗi ke ratsa Kamal ta ko'ina, yana jin shi yake tamkar wani sabon ango. Ɓangaren Amira kam ko da ta fito bata iske shi zaune ba, komawa ta ta kwanta tana faɗin, ni dama sawwaƙe min kai na ci gaba da bariki na, zaman gidanka ko zaman gidan kabari. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.